Masu kallo da sauraron gidan talabijin na Unity TV, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin jaridunmu a yau. Shirin jaridunmu a yau shiri ne da ya saba zuwa muku a duk ranakun mako, kuma yakan yi duba ne ga jaridun ƙasa Najeriya tare da rahotanni da suke ɗauke da shi. A yau Juma'a 23 ga watan Septemba ta shekara ta 2022, Abdulhafiz Abdullahi Aliyu ne yake muku lale marhaban, kuma ni zan gabatar da shirin. Za mu fara buɗe jaridar ne ko kuma shirin da wannan jarida ta Nigerian Pilot, inda ta ɗauko babban labarinta da ke cewa Akeredolu ya gargaɗi gwamnatin tarayya, inda ya ce zai shiga ko kuma zai siya makamai ga 'yan sa kai na yankin kudu maso yammacin ƙasar nan wanda aka fi sani da Amotekun. Kuma ya ce idan har mutanen da suke Katsina waɗanda ba su da kaki suke riƙe da bindiga, to bai ga dalilin da zai sa gwamnati ta hana 'yan Amotekun riƙe bindiga ba. Su dai 'yan Amotekun wasu ga matasa ne waɗanda suke yankin maso kudu na ƙasar nan, inda yankin Yarbawa kenan, aka ɗauke su kamar 'yan sa kai kenan waɗanda suke kare al'ummar wannan yankin. Shi kuma gwamna Akeredolu yana ɗaya daga cikin gwamnonin wannan yankin, inda ya ce zai siya wa waɗannan 'yan sa kan makamai domin kare kansu. Wannan labari yana nan a shafi na 8 na ita wannan jarida ta Nigerian Pilot. Sannan a shafi na 5 na jaridar Nigerian Pilot ta ɗauko labari ne da ke cewa shugaban 'yan sanda ne na ƙasar nan ya ce ko kuma ya hana Amotekun da sauran ƙungiyoyi irin su Obugun da kuma shiga harkar siyasa ta shekara ta 2023. Sannan a gefe guda kuma za mu ga cewa hukumar farin kaya ce wato SS ta shawarci ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU da su janye yajin aikin da suke gabatarwa, inda ta ce ci gaba da yajin aikin ƙalubale ne ga zaɓe ko kuma ƙalubale ne ga tsaron ƙasar nan, a cewar hukumar SSS wato hukumar farin kaya ta tsaro ta ƙasar nan. Sannan a idan mai sauraro kana bin al'amuran ƙasar nan, zaka fahimci cewa ita ASUU ta ɗauki kusan wata 7 kenan tana gabatar da yajin aiki. Sannan a shafi a gaban jaridar har ila yau ta ɗauko labari da ke cewa PDP ta kira taron gaggawa bisa wani shiri na 'ya'yan ƙungiyar da ko kuma 'ya'yan jam'iyyar da suke yi wurin ganin cewa su ma sun kafa wata opposition a cikin jam'iyyar tasu ta PDP. Ita dai jam'iyyar PDP ita ce babbar jam'iyyar hamayya ta ƙasar nan, kuma inda 'ya'yanta suke ganin cewa ya kamata shi shugaban wannan jam'iyya tasu Uche Ayu ya bar kujerar jam'iyyar tashi biyo bayan da tunda ya fito daga arewa, kuma ɗan takarar jam'iyyar tasu ta PDP Alhaji Atiku Abubakar shi ma ɗan arewa ne, inda daga cikin mutanen da suka haɗa kai gurin ganin cewa jam'iyyar tasu ta PDP ta kori Ayu akwai tsohon gwamnan jihar Plateau Jonah Jang, tsohon gwamnan jihar Gombe Ibrahim Dankwambo, da kuma tsohon ministan information na ƙasar nan Professor Jerry Gana, da kuma wanda yake jan ragamar abin wato gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike. Wannan labari shi ma yana nan a cikin wannan jarida ta The Nigerian Pilot. Labari na ƙarshe da za mu ɗauka a jaridar The Nigerian Pilot labari ne da ke cewa an kashe mutane kusan 14 a jihar Benue, kuma ana zargin makiyaya ne suka kashe waɗannan mutane 14 a wannan jiha ta Benue. Fatan mu Allah ya kawo mana tsaro a ƙasar mu Najeriya. Idan muka ɗauki jaridar Aminiya wanda kamfanin Daily Trust yake bugawa, za mu ga ta ɗauko labarinta, babban labarinta ne dangane da wani bincike da ta gabatar daga shekara ta 2020 daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2022, inda ta tsakulo fitattun mutanen da aka yi garkuwa da su. Kuma a gaban jaridar za mu ga ta sanya hoton wasu mutane guda huɗu waɗanda fitattu ne a nan ƙasar, inda akwai Alhaji Muhammad Mahmud da kuma babban mawaƙin arewacin ƙasar nan Dauda Kahutu Rarara, sai magajin garin Daura mai sarauta Alhaji Musa Umar da kuma Mrs. Roleta Malam. Dukkan waɗannan mutane an yi garkuwa da su daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2022. Har ila yau a gaban jaridar zamu ga a cikin labarin da ta ɗauko na fitattun mutanen da aka yi garkuwa da su, ta ɗauko labarin ne yadda lamarin ya gangaro zuwa arewa.
Dukkan wanda yake arewa a shekarun baya sun cewa maganan garkuwa da mutane batu ne da sai dai mu ji shi a wasu yanki na ƙasar nan. To ta ɗauko rahoto yanda lamarin ya gangaro har zuwa nan cikin arewa, inda kuma masana suke cewa suka ba da dalilin da yasa aka sace su waɗannan fitattun mutanen. Sai kuma inda ta ƙara ɗaukowa da cewa ana samun nasara a yaƙi da 'yan bindiga. Dukkan wannan labari yana nan a shafi na 2 na ita wannan jarida ta Aminiya. Sannan a shafi na 25 na jaridar Aminiya za mu ga ta ɗauko labari ne da ke cewa ta haifi 'yan tagwaye amma kowanne ubansa daban. To wannan labari mai iya za mu iya cewa mai ban al'ajabi kenan, kuma yana nan a shafi na 25 na wannan jarida ta Aminiya. Har ila yau a shafi na 5 na jaridar Aminiya ta ɗauko gaskiyar labarin abin da ya faru ne tsakanin Ummita da ɗan China. Shi dai mutumin China ana zargin shi ne da kashe budurwarsa Ummita, wanda ya je har cikin gidansu da daddare ya kashe ta. To domin karanta gaskiyar labarin yana nan a shafi na 5 na wannan jarida ta Aminiya. Sannan a shafi na 16 na jaridar Aminiya kuma labari na ƙarshe da zamu ɗauka, ta ɗauko labari ne da ke cewa yadda wata mata mai suna Aisha ta bayyana yadda aka mayar da 'ya'yanta Kiristoci bayan suna musulmai. Wannan labari yana nan a shafi na 16 na ita wannan jarida ta Aminiya. Idan muka duba jaridar The Nation za mu ga ta ɗauko ita ma babban labarin ta da ke cewa gwamnatin tarayya ce take son ta binciki rajistar ƙungiyar ASUU, kuma inda ta ɗauki matakin ƙwace rajistar daga gurin ASUU. Amma shi shugaban ƙungiyar ASUU ɗin, Profesa, ya ce wannan kawai wata barazana ce da gwamnati take musu, kuma ba za su ba da kai bori ya hau ba. Idan muna bin al'amuran ƙasar nan a kwana-kwana baya, kwanakin bayan nan, kotun Industrial Court ta umarci ita ƙungiyar ASUU ɗin da ta koma cikin aji ko kuma ta koma makaranta ko kuma ta dawo bakin aiki bayan da ita gwamnatin tarayya ta kai su ƙara wannan gaban kotun. Sannan a wannan labari yana a gaban wannan jarida ta The Nation. Har ila yau a jaridar ta The Nation zamu ga ta ɗauko labari ne dangane da siyasar ƙasar nan, inda ta ce Wike zai yi taron tona asirin 'ya'yan jam'iyyar PDP wanda mutane suke ganin su a matsayin shugabanni, ya ce to zai tona asirinsu. Wannan labari shi ma na nan a gaban wannan jarida ta The Nation. Sannan a shafi na 3 na jaridar The Nation ta ɗauko labari ne da ke cewa 'yan sandan Amotekun za su ɗauki bindiga a cewar Akeredolu, kuma wannan labari yana nan a shafi na 3 na ita wannan jarida ta The Nation. Har ila yau a shafi na 3 na jaridar The Nation ta ɗauko labarin da ke cewa Tambuwal okay. Har ila yau a shafi na 3 na wannan jarida ta The Nation ta ɗauko labarin ne da shi ɗan takarar jam'iyyar APC da zai mata takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar APC, Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, ya ce shi yake faɗa wa ƙungiyar Kiristoci ta ƙasar nan, ya ce ba shi da buri da ya wuce ya gina Najeriya ko kuma ya kawo wa Najeriya ci gaba. Sannan idan muka tafi shafi na 6 na wannan jarida ta Aminiya ta The Nation, zamu ga ta ɗauko labari ne da ke cewa cutar kwalara ta ɓarke a jihar Gombe inda ta kashe mutane 10. Kuma wannan labari yana nan a shafi na 6 na ita wannan jarida ta Aminiya. Har ila yau idan muka duba hoton da ke gaban jaridar ta The Nation, za mu ga akwai hoton shi ɗan takarar jam'iyyar APC da zai mata takarar shugabancin ƙasa Asiwaju Ahmad Bola Tinubu da kuma Archbishop Peter Ogunyebi daga gefen hagun shi na dama. Har ila yau a ƙasa za mu ga akwai hoton Alhaji Aliko Dangote, babban ɗan shahararren mai kuɗin ƙasar Afirka gaba ɗaya, da kuma Abdulsalam Abubakar da kuma shi Oyetola, shi ma wani mai kuɗi ne kuma shugaban kamfanin Grego Power, wanda sun a bayan taro da aka gabatar na sanya hannu akan ci ko kuma taron da suka gabatar akan gayyatan dukkan 'yan takarkarin shugabannin ƙasa da su zo su sanya hannu cewa za su yi yaƙin neman zaɓe ba tare da cin zarafi ko mutuncin juna ba. To duka duka labarin da ke gaban wannan da ke cikin wannan jarida ta The Nation kenan da zamu iya kawo muku. Jarida ta ƙarshe a wannan rana jaridar The Leadership ne, wanda ita ma kamfanin da ta ɗauko babban labarinta da ke cewa kwanaki 5 da za a fara yaƙin neman zaɓe, gwamnatin tarayya da Atiku sun shirya Domin zafafa yaƙin neman zaɓe a irin na siyasa. Kuma wannan labari yana nan a shafi na 4 na wannan jarida ta The Nation, inda a gefe guda kuma shi Lai Muhammad ya zargi tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar da kwafin tsarin tattalin arzikin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Domin karanta wannan labari yana a shafi na 4 na ita jaridar The Nation. A shafi na 2 na jaridar The Nation ta ɗauko labarin da ke cewa Tambuwal ne zai gaji, ko kuma Tambuwal ya gaji Fayemi a matsayin shugaban gwamnonin Najeriya. Shi dai Fayemi shine gwamnan jihar Ekiti kuma yake karkare wa'adinsa, inda shi kuma Aminu Waziri Tambuwal shine gwamnan jihar Sokoto, kuma wanda yanzu shi ne sabon shugaban gwamnonin Najeriya baki ɗaya. Wannan labari yana a shafi na 2 na ita wannan jarida ta The Leadership. Sannan a shafi na 6 na jaridar The Leadership ta ɗauko labarin da ke cewa mutane 28 ne suka mutu a harin makiyaya a jihar Benue, yayin da kuma wani jirgi ya nutse da wasu mutanen. Wannan labari yana a shafi na 6 na ita wannan jarida ta The Leadership. Sannan a shafi na 28 na jaridar Leadership ta ɗauko labari da ke cewa tana jika ne inda in ji masu iya magana tana jika, inda ma'aikatan wutar lantarki suke yin barazanar cewa fa za su sake kashe magudanar wutar lantarkin ƙasar nan baki ɗaya idan har gwamnatin tarayya bata biya musu buƙatunsu ba. A watannin baya dai su ma'aikatan wannan wutar lantarki sun kashe wuta a wutar lantarki ta ƙasar nan baki ɗaya, inda aka shiga duhu biyo bayan da shi mataimakin shugaban ƙasa ya shiga cikin lamarin suka da yajin aiki. To ina ga har yanzu wannan buƙata ta su ba a biya musu ba. To sun ce za su ƙara kashe wannan wuta domin a ƙara komawa a duhu. Sannan labari na ƙarshe da za mu ɗauka a jaridar The Leadership ta ɗauko labarin ne a taron da aka gabatar a Majalisar Ɗinkin Duniya, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya roƙi masu zuba hannun jari da su zo Najeriya su zuba hannun jari, inda ya ce matsalar tsaro a ƙasar nan ta kusa zuwa ƙarshe. Kuma wannan labari yana nan a shafi na 7 na ita wannan jarida ta The Leadership. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin jaridunmu a yau kuma na wannan mako. Abdulhafiz Abdullahi Aliyu yake cewa mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.